Kamar yadda kuke gani, wannan waɗansu gungun ɓata gari ne da suka shiga cikin rigar masu zanga-zanga suka hau fasa shagunan 'yan kasuwa a jihar Kano, har ma suka kwashi kayayyakin abinci da man gyaɗa da dai sauran kayayyakin sayarwa a sto-sto na 'yan kasuwa da suke ajiyewa a jihar Kano. 'Yan sanda sun yi iya bakin ƙoƙarinsu tare da kama waɗansu daga cikinsu. Kamar yadda kuke gani, an kai su babban hedikwatar 'yan sanda ta jihar Kano da ke Bompai, inda ake ci gaba da tsare su tare da bincikar wannan barna da suka yi. To sai dai a jihar Kano, wata kotun tafi da gidanka a jihar Kano ta bayar da umarnin a ci gaba da tsare mutum 632 da aka kama, waɗanda ake zargi da tayar da yamutsi da farfasa kaya da sata a tarzomar da ta biyo bayan zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. An kafa kotunan uku waɗanda kotunan majistiri ne a hedikwatar 'yan sandan Kano saboda yawan mutanen da yadda za a samu damar tuhumar su. Gwamnatin Kano ta ce a gurfanar da mutanen da suka kai 632 a gaban kotunan tafi da gidanka uku waɗanda kotunan majistiri ne, yayin da 'yan sanda ke ci gaba da bincike akan tarzomar da ta tashi lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa a ranar 1 ga watan da muke ciki. Haruna Isa Dederi, kwamishinan shari'a ta jihar Kano, ya ce mafi yawan waɗanda aka gurfanar ɗin 'yan ƙasa da shekara 20 ne a ciki, har da 'yan wasu jihohin, ba ma 'yan jihar Kano kaɗai ba. Sannan kotunan dai sun ɗage zaman sauraron waɗannan ƙara zuwa 19 ga watan Ogos don ci gaba da shari'ar. Gwamnatin Kanan dai ta tabbatar da cewa nan gaba za ta kafa wani kwamitin bincike game da zanga-zangar da ta rikide zuwa tarzoma da sace-sacen dukiyoyi da rasa rayuka don tabbatar da adalci. Har yanzu babu cikakken bayani kan adadin mutanen da suka rasa rayukansu ko jikkata yayin zanga-zangar. Kuma a kwana 6 da fara zanga-zangar tsadar rayuwa yau a Kano, masu zanga-zangar ba su fito ba, amma ɗaya daga cikin ƙungiyoyin sun ce suna tattaunawa ne, amma ba su jingine zanga-zangar ba a cewarsu. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan zanga-zangar. Shin kuna ganin wannan zanga-zangar ta tsoratar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ko kuma dai kawai an yi ta ne amma babu abin da ya canza daga gwamnatin tarayya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.